Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Wannan sirri ne na farraƙu, laƙani ne na farraƙu mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Abin da ake nufi da farraƙu shine raba saurayi da budurwa, ko raba mace da namiji, ko raba mace da mace, ko raba namiji da namiji, ko raba ubangida da yaronsa mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Idan aka samu saurayi da budurwa suna yin soyayya, amma kuma sai aka fahimci a wannan soyayyan da suke yi ba alkhairi a ciki, to za a iya amfani da wannan sirrin domin a ga an raba su. Ko kuma 'yan mata ne guda biyu suke yin abokantaka, suke yin ƙawance, sai aka fahimci a wannan ƙawancen nasu babu alkhairi a ciki, to za a iya amfani da wannan sirrin domin a ga an raba su. Ko kuma namiji ne da namiji suke yin abokantaka, ko kana da ɗa yana yawo da mutanen banza, za ka yi amfani da wannan sirrin domin ka ga ka raba su insha Allahu ta'ala. Ko namiji ne ya auro mace, bayan da ya auro ta sai ya zo yake cutar da ita, yake zaluntanta, yake ha'intanta, yake musguna mata, yake zuwa mata da munanan ɗabi'u, ko yake zuwa mata da munanan halaye marasa kyau. To za a yi amfani da wannan sirrin domin a ga an raba su. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana, kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allah an tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, za a samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na farraƙu mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Idan aka samu saurayi da budurwa suna yin soyayya, amma sai iyayen yarinyar suka fahimci wannan saurayin ba mutumin kirki ba ne kuma sun hana ta tsayuwa da shi ta ƙi, za ku yi amfani da wannan sirrin domin ku ga kun raba ta da shi. Ko kuma iyayen saurayin ne ɗanku yake zuwa wajen wata yarinya zance, sai kuka samu labarin ba mutumiyar kirki ba ne, kun hana shi ya ƙi, za ku yi amfani da wannan sirrin domin ku ga kun raba shi da ita. Ko kuma 'yan mata ne guda biyu suke yin ƙawance, suke yin abokantaka, to sai ɗaya daga cikin iyayen yarinyar suka fahimci wannan ɗayar fa ba mutumiyar kirki ba ne, kuna gudun kar ta lalata muku 'ya, za ku yi amfani da wannan sirrin domin ku ga kun raba ta da wannan ƙawar. Ko kuma namiji ne da namiji suke yin abokantaka, ko kana da ɗa, ɗanka yana yawo da mutanen banza, ka hana shi ya ƙi, ka yi amfani da wannan sirrin domin ka ga ka raba shi da su. Ko namiji ne ya auro mace, bayan da ya auro ta yake cutar da ita, yake zaluntanta, yake ha'intanta, yake musguna mata, yake zuwa mata da ɗabi'u munana, yake zuwa mata da halaye munana, yake zuwa mata dai da munanan al'amura wanda ne ba a yarda da su ba a matsayin mata da miji, to za ku yi amfani da wannan sirrin domin ku kun raba su insha Allahu ta'ala. Ko kuma ubangida ne da yaronsa, ko ubangidan yana cutar yaron, ko yaron ne yake cutar ubangidan, to za ku yi amfani da wannan sirrin domin ku kun raba su insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirrin in dai ana so a raba saurayi da budurwa, to idan an yi za su rabu. In ana so a raba mace da namiji, idan an yi za su rabu. Idan ana so a raba 'yan mata guda biyu, to idan an yi za su rabu. Idan ana so a raba namiji da namiji, to idan an yi za su rabu. Ana so a raba ubangida da yaronsa, to za su rabu insha Allahu ta'ala. To 'yan uwa, sai dai kuma na haƙuri kuma na uzuri.
Gaskiya mu a bisa yanda muke ba da faraku ba ma faɗan ga yadda ake aikata sirrin har sai idan mutum ya faɗa mana ga akan abin da zai yi. Idan mun ga wannan abin ya dace, ya kamata, ya cancanta to. In kuma mun ga abin bai kamata ba, bai dace ba, bai cancanta ba, dama ba mu faɗa ma balle mutum ya ji, saboda wasu sukan ɗauka su yi shi ba bisa ƙa'ida ba. To Allah ya taimake mu, bisalam.